Shugaban ƙungiyar wa'azin Musulunci ta Izala, Sheikh Abdullahi Bala Lau, ya yi kira ga jami'an tsaro, musamman ma hukumar 'yan sanda, da su yi gaggawar hana Kiristoci ƙona masallatai da dukiyoyinsu a garin Ɓilliri da ke jihar Gombe. Shehin malamin ya ce abin takaici ne ƙwarai da gaske a kan batun naɗa sabon sarki wanda ba a kai ga sanarwa ba, amma haka al'ummar Kiristoci na garin Ɓilliri suka fito suka yi ta ƙona masallatai da dukiyoyin al'ummar Musulmi ba gaira babu dalili. Sheikh Bala Lau ya ce idan an bibiyi tarihin sarautar Ɓilliri, Musulmi ne ya yi shekaru 103 suna mulki a ƙasar Ɓilliri ba tare da zaluntar Kiristoci ba, sai a shekarar 2001 a mulkin marigayi Habu Hashidu, bayan mutuwar sarki Musulmi aka naɗa sarki Kirista, kuma haka Musulmai suka haƙura ba tare da tayar da hankalin Kiristoci ba, sai yanzu da ake hasashen Musulmi ne zai zama sabon sarki, kafin sanarwa suka farwa Musulmai suka yi ta ƙone-ƙone. Menene haɗin Musulmai da batun sanar da sarauta tunda aikin gwamnati ne? Menene ya sa tun Laraba Kiristoci suke barazanar farwa Musulmai, amma jami'an tsaro ba su ɗauki mataki ba sai da aka farwa Musulman aka ƙona masallatai da dukiyoyinsu? Menene ya sa ake farfasa masallacin Ƙofar Sarki a gaban jami'an tsaro amma ba su ɗauki wani mataki ba ko su hana? Sheikh Bala Lau ya yi kira ga gwamnatin jihar Gombe da ta ƙara ƙoƙari a kan wanda take yi, kuma kada ta janye a kan niyyarta na zaɓen sabon sarkin da ya dace, tunda majalisar zaɓen sabon sarkin Ɓilliri sun zaɓi mutum uku, sannan kamar yadda doka ta tsara sun baiwa gwamnan jihar Gombe, shi kuma doka ta ba shi damar ya zaɓi wanda yake so daga cikin ukun. Bai kamata hakan ya zama fitina ba, in dai ba shiryayyen lamari ne na tada fitinar ba, wanda mahaifinsa Musulmi shi ne ya rasu sannan aka baiwa sarki Kirista a shekarar 2001, shi ma Kiristan ya mutu, yanzu kuma ake ikirarin zaɓar Musulmi a matsayin sabon sarki, amma shi ne Kiristoci suke ta wannan ta'addanci tunda Musulmi ne. A ƙarshe shehin malamin ya yaba wa gwamnan jihar Gombe a maganar da ya yi da yammacin ranar Asabar ɗin nan a kafafen yaɗa labaru, inda ya ce zai kamo masu hannu a cikin wannan rigimar kuma za a hukunta su matuƙar an same su da laifi. Sannan ya ƙara tabbatar da cewa shi doka ta baiwa dama ya zaɓi sabon sarki, kuma babu gudu babu ja da baya, zai zaɓi wanda ya dace, in ji shi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina, ya saka wa musulman da aka zalunta, amin. A nan muke roƙo idan wannan shine karonku na farko da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.